Haka Abdurrahman ibn al-Ash'ath yayi ma Hajjaj ibn Yusuf bore, yayi nufin ya hambarar da shi, ya hambarar da Abdul Malik ibn Marwan, kuma mutane da dama suka zo suka bi shi. Duk akwai manya-manyan tabi'ai irin Sa'id ibn Jubair, irin su Imam Sha'abi da sauransu. Sun bi shi aka yi bore ga Hajjaj ibn Yusuf da kuma Abdul Malik ibn Marwan. Aka yi yaƙi wanda ya zama sanadiyar mutuwar miliyoyin mutane, ko mutum miliyan aka kashe sanadiyar boren da aka yi ma Hajjaji da sarkin musulmi Abdul Malik ibn Marwan. Aba suka ɓaci, amma Hajjaj ibn Yusuf ya dage, ya huskance su, ya yaƙe su, har ya ci nasara a kansu. To ku je ku duba waɗannan littattafai domin ku tabbatar da cewa duk waɗannan mutanen da aka faɗa cewa sun taya Ibn al-Ash'ath yin bore ga Hajjaj ibn Yusuf, dukkan sun dawo sun yi nadama. Wanda ya riga ya mutu ya mutu, amma wanda ya tsira ya yi nadama. Ku duba littafin Siyar A'lam an-Nubala, juz'insa na 4, shafi na 513. Haka ku duba Minhajus Sunna na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, juz'insa na 4, shafi na 321. Haka ku duba Tarihul Islam na Imam Tabari, juz'insa na 3, shafi na 644. Dukkanin waɗannan malamai sun hakaito cewa duk malamai managarta bayan Allah salihai cikin salafus salih wanda suka goyi bayan Ibn al-Ash'ath wajen yi wa Hajjaj ibn Yusuf zanga-zanga da neman yi masa bore da ya masa bore wanda ya haifar da yaƙi da kashe mutane, sun dawo sun yi nadama, sun yi da na sani akan abin da suka yi. Yan uwa musulmi, wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka ruɗa masu kira zuwa ga yin attack da cewa gabanni da kuma yi musu inkari a fili. Suna da yawa abubuwan, ba zai yiwu a ce duk mun ambace su ba, amma ambatan wayannan su ne muhimmai, sun wadatar daga ambatan wasu wanda ba su ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya muna arzikin tsayawa akan tabarkin Ahlus sunna, Allah haɗa kan musulmi da shugabanninsu ya zauna da su lafiya gaba ɗaya. Wa qumu ila salatikum.